أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka. Kamar yadda muka saba, yau muna ranar Talata, wanda yake 13 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu da ya gabata jiya mun tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul An'am, sura ta 6 a cikin Alkur'ani, daidai aya ta 21, inda za mu tashi farkon aya ta 22, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa yawma nahshuruhum jami'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Thumma.
ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Unzur.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yawma, a wannan yinin na alkiyama, nahshuruhum jami'an, za mu taro su baki ɗaya, ba wanda za a bari, kuma ba wanda zai bujire ya ce ba zai je ba, ba wanda zai yi bore, ba wanda zai laɓe, wajibi ne sai ka zo. Ba ka da uzirin da za ka je kai a wannan rana, dole wurin Allah za a taho. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sai mu faɗa ga waɗanda suka yi shirka, suka haɗa Allah da wani wajen bauta, ya ce aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, wai ina abokanan tarayyan naku wanda kuke raya cewa in aka zo lahira su ne za su karɓe ku a wajen Allah, su za su hana a sa ku a wuta, su za su hana Allah ya hukunta ku, a wajen su za ku ɓuya, suna ina? A wannan ranar gaban Allah ba zai yadda ma ka ce kuna tare ba. Akwai kuma inda Allah ya gaya mana gaddama za a yi. Suka ce faƙalu rabbana inna ata'na sadatana.
ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
To kaji, faƙalu suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, inna ata'na sadatana, ai mu shugabanninmu muka bi, ce mana aka yi mu bi muka bi, wa kubara'ana, da manya-manyanmu, bujimi shehu wane, malam wane, allama wane, profesa wane ya ce kaza, shugaba wane mai mulki ya ce kaza, suka yi tabi ba ruwansu da abin da Allah ya ce. Fadallu na sabila, sai suka batar da mu daga kan hanya, kawai bin na gaba bin Allah muka yi ta bin su har aka zo wuta. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كثيرا.
To kaji, suka ce Allah ninka musu azaba ninki biyu, tunda sun batar da mu bai kamata a ce azaba da za a yi mana su ita za a yi musu ba, a ninka musu, kuma wal anhum, ka tsine musu la'anan kathira, tsinuwa mai yawa. A wani gurin Allah ya ce musu qala likullin dhifun, to duka an ninka musu.
قال لكل ولكن لا
A suratul A'raf haka Allah ya gaya musu. Hatta idza daraku fiha jami'an qala tukrihum liulihum rabbana haula yadhalluna fa'atihim azaban dhi'fa minan nar. Allah ya ce qala likullin dhi'fun, duka anninka muku, walakin la ta'lamuna, amma ban san za a yi haka ba. Wani gurin kuma ya ce maka yaqulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minina.
يقول الذين استكبروا للذين استضعفوا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Su ‘yan ƙananan wanda aka raunata a yinin kiyama za su cewa waɗannan ɗin manya-manyan da suka batar da su, su ce wallahi ba don ku da yanzu mu mumine ne, da mun ba Allah, ku kuka hana mu. Amma da yake baki abun magana, su ma ba su shiru ba. Qala allazina istakbaru lil ladzina stud'ifu anahnu sarnakum 'anil huda
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
bal kuntum mujrimin. Manyan suka ce a mu yanzu mu ne muka hana ku bin shiriyar bayan ta zo muku. Suka ce a dama can ba ku da niyyar bin Allah, kawai kuma mutanen banza ne. Sun mayar musu. Malam, shaidan ma fa ranar ba zai yadda ba. Ba yanzu a nan duniya kawai kana ta cin banza saboda ba ganin shi kake ba, sai kai taɓar gaza iya ƙarfinka, daga an yi magana ka ce wallahi sharrin shaidan ne. Tun ana sharrin shaidan, shi ma shaidan din an fara mai sharri. Ka yi abu da san zuciyarka, an yi magana ka ce wai sharrin shaidan ne. Kaka koma kana wa shaidan sharri kenan. To ranar shi ma zai ce fala talumuni wa lumu anfusakum. Zai yi magana, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, zai ce a
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Wa ma kana li alaikum min sultani.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم.
Me suka yi?
فلا تلوموني فاستجبتم لي.
Fastajabtum li. Aha.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
To kaji fa yanda za a yi da shaidan. Duk wani wanda kake so ka kama, in an je ranar kiyama wallahi ba zai yadda ba, saboda ya san kana riko shi akwai matsala. Yaya mutum yana fama da kanshi, ana nafsi nafsin, zaka kamo shi? A ai ba zai yadda ba. Shedan ma kaji malam, ranar kiyama bayan an hukunta al'amarin an zartar ce inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa aklamtukum. Allah ya muku alƙawarin gaskiya kuka kibi, ni kuma ne muku alƙawari kuka biyo ni, ni kuma na saba, dama aiki na ne. Yace wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum. Ni fa ba da wani ƙarfi na kamo ku, ko da za a je a yi sabo na doka nai na zarga ma igiya na fuske ka, kawai fa kiran ku ne, illa an da'awtukum fastajabtum li. Na ce ina dan wuta ne, kawai kace ga ka biyo ni, muka ta tafi aka zo nan. Yace to ma ana bi musriki kuma ma anta bi musriki, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ni ba zan iya hana a jefa ka a wuta ba, kai ma ba za ka iya hana a jefa ni a wuta ba. Saboda haka wannan abin da kake hadawa da ni kana cewa ni ne na saka, to inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, na kafirce wannan abin, yanzu ba ni ba kai. Malaka ji, to tun yanzu ma kaji dai Allah zai ce aina shurakaukum allazina kuntum tas'umun thumma lam takun fitnatuhum. Sannan fitinar su bata kasance ba illa an kalu, sai dai domin sun ce wallahi rantsuwa shi bai shirka ba. Allah ya ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Dubi yadda suka yi wa kansu ƙarya. Sun san ga yadda abin yake amma suka yi ƙarya. Saboda me? Wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna. Abinda suka zama suna kirkira ƙarya a kansa a gare su yanzu ya bace musu. Duk wata ƙarya da aka shirya za a yi a lahira, an je sun ga ba za ta yiwu ba. Kaga mutum yana wa Allah wargi, malam bai san Allah ba ne. Malam, gaban alƙali za a je daka ma tsawa kai fitsari a wando. Ba Allah ba, dan adam. Soja ne malam zai ce kamo kifi a kwatan nan, ka san ba kifin, amma ka tafi neman shi, sai ya ce bari. Bango zai ce ɗauko min bangon nan, ka san ba zai ɗauko ba, amma haka za ka je kama bangon, saboda ba za ka iya cewa ba za ka yi ba. Ɗan adam fa kenan. Ka duba ɗan kidnapping, ya kama mutum ya mai duka, ya dogo tafiyar ƙafa, ya hana shi abinci, a je gurin ya zane shi, ya bugo waya ya bashi, kuma ya ce suna jin daɗi.
Ya ce wallahi muna jin daɗi, mutanen kirki ne, ba su da matsala. Saboda kana hannun ɗan adam. Gashi ya yanko kuɗin da ka san duk dangin ku ba ku da shi, ya ce sai an kawo, amma kai da kanka kake cewa dan Allah a kawo. Ɗan adam ne fa. Ɗan adam ba mala'ika ba, balantana Allah. Malaka, ji tsoron Allah. Allah ba sa'an ɗan adam ba ne ba. Allah ya ce wa minhum.
ومنهم من يستمع إليك.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Wa in yarau.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Na'am.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa hum yanhauna anhu.
ينهون عنه وينأون عنه.
Na'am.
وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu waɗannan mutanen, man yastami'u ilayka, akwai wanda suke sauraron ka. Kar ka ɗauka wai wani gaskiya ce baya ji, duk abin da ake faɗa na gaskiyar yana ji daga farko har ƙarshe. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam, wa ya kai annabi iya wa'azi? Wa ya kai annabi hikima? Babu. Ba wanda ya kai annabi basira, ba wanda ya kai annabi iya bayani, ba wanda ya kai annabi tausasa wa mutane, ba wanda ya kai annabi iya janyo hankali, ba wanda ya kai annabi sanya ga mutane sun shiryu. Amma haka zai gama wa'azin a saurara kuma a zo ba a yadda ba. Allah ya ce daga cikinsu akwai masu sauraron ka, duk abin da kake faɗa manzon Allah suna ji. Amma sai dai waja'alna ala qulubihim akinnatan, mun sanya a cikin zukatansu akinnatan, wani rufi, mun sa musu rufi. Malam, ka ji tsoron wanda Allah ya rufe zuciyarsa. Eh, me yasa ba a banza ba Allah ya ce katamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya ce waja'alna ala qulubihim akinnatan, na sanya rufi, wani murfi na rufe zukatan, an yafqahuhu, ai Allah yafqahuhu, ba za su gane shi ba. Duk wannan bayanin da ake na Qur'ani, da bayanin da manzon Allah yake yi, da bayanin da duk za a yi na gaskiya, Allah ya ce waɗannan din an rufe zuciya, ba za su gane ba. An yafqahuhu wa fi adhanihim waqara, ya ce kai a cikin kunnuwansu akwai nauyi. Yanda ka san an ɗora buhun siminti a kunnensa haka yake ji. Kurma ma ya fi shi samun sauƙi. Sai tsabar baya son gaskiya kawai, bai shirya zai yarda da ita ba. Malam, wanda Allah ya danne zuciyarsa, wallahi malam, duk alkhairin duniya baka isa ka ja shi cikin sa ba, amma sharri da kafarsa zai je. Ba ko kwandala. Wani in biya ake ana sallah wallahi ba zai ba. In biya ake ana karatun Qur'ani ba zai ba. Amma da za a buɗe wuta a ce to jama'a mabukata su shiga, sai ya je ƙofar wuta, sai dai in ya ji bala'i ya yi kwana, amma sai ya tafi, saboda tsabar taurin kai irin da ɗan adam. Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin, inda za su ga dukkan aya, la yuminu biha, ba za su yadda da ita ba. Ai Allah ya ce wa ma tugunil layatu wan nuzuru an qaumin la yu'minuna. Duk wata aya da wani gargaɗi da wa'azin da zaka yi, in dai mutanen da ba su yi imani ba ne, wannan abin ba zai musu aiki ba, zai wadatar da su ba. Wa in yaraw kulla ayatin fala yu'minu hatta yarawul azab alim. In zaka zo musu da dukkan aya, duk abin da kaji suna cewa a zo da shi na aya, na hujja, na mu'jiza ta wajen annaba ko me, wallahi ba za su yadda ba. Fala yu'minu hatta yarawul azab alim. In kaga ya shiga hankalinsa kawai ya ga gashi ga jahannama ne kawai. Ga mala'ika da maqami'u min hadidin a kansa, ya tabbatar ba wajen gudu. Ya ji kafarsa na magana, ba za ta hannu ba. Fatar shi na magana, ba zai hannu ba. Hannun na magana, yawma tashhadu alaihimu alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin. Ranar baka da control, Ba wani abu da zai motsa a jikinka ka iya hana shi magana, babu. To wannan fa abin ake tunkara jama'a. Amma ɗan adam wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha, ba za su yadda ba. Hatta idza ja'uka, har dai lokacin da suka zo maka, yujadilunaka, suna maka jayayya. Wani fa jayayya ba daga nesa yake ba, gaba da gaba yake zuwa wurin manzon Allah yana ja. Ka san ko in kana neman shugaban ƴan taurin kai wanda zai zo kamala, ka duba kwarjini irin na manzon Allah da matsayi da daraja irin na annabi, a ce mutum ya tako gaba da gaba har gaban annabi wai ya zo su gaddama. Ai ka san wannan dai mala'ika ne kadai maganinsa. Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru, har kafirai suke cewa in hadha illa asatirul awwalin, ai wannan ba ko ba ne, tatsuniyoyin mutanen farko ne, ai tatsuniyoyi ne kawai ake yi. Wai Qur'ani mutum zai kalla ya ce bai tatsuniya. Qur'ani kuma tatsuniyan nan, in tatsuniyar ce shekara da shekaru an ce ku yi kun kasa, to ai kai baka iya tatsuniya ba ne, kai mana. Ha? Duk wanda ya yunkurin zai aya ɗaya malam, in ka ga yadda Allah zai makare shi ya tabka shirmen da wallahi sai ya baka dariya. Ai malahidan da ake kalubalanta akan Qur'ani, ai akwai wanda suka gwada. Kaji mutum ya janyo larabci wai na nufin shi ba zai Qur'ani ba aya ba waƙafi ba madda malam, kamar yana jin kashi ya rubuta. Sakandami kenan. To kaji fa, wai Qur'ani suke cewa tatsuniyoyin mutanen farko. Wa hum yanhauna anhu, Allah ya ce su din suna hani ga barinsa. In suka ga za a je wajen manzon Allah za su hana, ba su yadda ba. Malam ka ji fa. Wa yan'auna an, su din kuma suna nisanta, su ba sa zuwa kuma ba za su bari a je ba. Har yanzu malam akwai masu irin wannan ra'ayin, in dai ana karatun Qur'ani shi ba zai je ba, kuma in dai zaka saurare shi wallahi ba za ka ba. Har yanzu ana samu. Ce me zaka je ka yi? Kai banda abinka, yanzu sai ka je gurin nan, sai ka ji wa'azin, sai ka yi kaza, wai zai lallabe ka ya ja ka jahannama. Malam kana gudun Qur'ani? Qur'anin ai kai ka san kana da matsala da manzon Allah, kuma ka san kana da matsala da Allah. In dai ka ji a ranka kana gudun Qur'ani, wallahi ka rubuta ku aje, ranar kiyama sai kaga a tsakaninka da manzon Allah akwai matsala. Babban bala'i ne a ce kai ka ji a ranka kana gudun Qur'ani. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an, suna hanawa, su ma suna gudu kuma ba sa so su je. Shi yasa tun zamanin annabi, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yatakadu hadha al-qur'ana mahjura. Annabi ya kai wa Allah ƙara, ya ce mutane na sun riki wannan Qur'anin abun gudu, gudu suke, ba sa san shi. Allah ya ce ai ba wani abu ba ne wannan. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina. Ai dama kowane annabi da ka sani muna sa mai makiya daga cikin masu laifi. Ai duk mai laifi baya son mai cewa a daina. Mai barna ai baya son mai gyara malam. Ko kawai da ake ta yi kenan. Ko a 'yan siyasa ka gama da in wani mabarnacin ɗan siyasa ya zage dan zai barna, wani ya zo ya ce a gyara, kaga irin harin da ake kai mai da irin yaƙin da ake yi da shi mana. Duk wata hanya da za a kai mai hari sai an yi. A bi ta nan, a zaƙulo can, a zagaya ta can, a binciko nan, a makala mai wannan ya kauce, a makala wannan a wanke, a rasa yadda za a yi. Saboda me? Ya ce sai an gyara, mabarnatan kuma suna da yawa. Kowa zai ƙarar da ƙarfinsa a kan shi ne. Wa in yuhlikuna illa anfusahum wa yash'urun. Amma ba kowa suke halakarwa ba face kawunan su, amma su ba su da sanin hakan. Sun ɗauka wasu suke batarwa, amma kansu suke halakarwa, inji Allah. Na'am, ala ramma walau tare.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Me ya faru?
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Da za a mai da su fa?
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Kaji fa, Allah ya ce walau tara, inda za ka gani, idh wuqifu ala nari, lokacin da aka tsayar da su akan wuta.
Mutum ya ga jahannama, malam, gashi ga ita. Sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu min al-ghayz. Kaman ta fusge ta laso shi saboda fushi. Tana ganin cewa yanzu wannan ne ya saba wa Allah, kafin a gama hisabun ma a bashi da ita tukunna. A batta da shi ya ga yadda za a yi. An tsayar da su akan wuta, sun ga wuta. Faqalu ya laitana, su ce ya laitana nuraddu, ina ma dai a mayar da mu. In aka mayar da mu, wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu ƙara ƙaryata ayar Allah ba. Allah dai ya kawo aya a ce ga ta ayar Allah ce, mu ce ƙarya ne, wannan magana ta wuce, ba za a ƙara ba. Wa nakunu minal mu'minina, sannan za mu zama daga cikin mu'minai. Kaji fa, ashe sun san su ba mutanen kirki ba ne, sun san sun ƙaryata ayar Allah. Wai ina ma a mayar da su? Faqalu ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minina. Allah ya ce a ba haka zance yake ba, bal kai dai bari, badalahum ma kanu yakuna min qablu, abin da suka daɗe suna boyewa ne tintini shi ya bayyana gare su. Mutum yana ta laifi yana boyewa, yayi kisa ya buya, yayi kisa ya buya, yayi zina ya buya, ya cinye haƙƙin marayu, ya ƙaryata Allah ya buya, yayi makirci, ya yaƙi annabin Allah, ya munafurci mutanen kirki, ya hana ayi abun arziki, ya duk wani aikin sabo ya buya yayi, ya fito ya saje da mutanen kirki. Ranar kiyama yau matula sarair an fito da abin. Fama lahu min quwwatin wala nasir, ba mai taimako, ba ƙarfi, ba inda zai yi a lokacin so yake a mayar da shi. Allah ya ce a abin da suka daɗe suna boyewa ne yanzu ya fito. Walau ruddu, harful imtina il imtina wujuban law, Allah ya ce kai ƙarya ba fa suke. Walau ruddu, da za a dawo da su din duniyar, la'adu limanuhu anhu, abin nan da aka hada kanshi za su koma. Ƙarya suke, ba aikin arziki za su yi ba. Ai Allah ne ya halicce su, ya san zuciyar, ya san yanda suke, ya san ƙarya suke. Ka san malam, duk bala'i wani in ya ga bala'in, in ka ga bai ko kafin bala'in ya wuce ne, duk tashin hankalin da za ka shi ya shiga masifa, iya ta ruri, wallahi ba zan ƙara ba wannan abu, kai ai ban san haka abin yake ba. Yanzu ka duba a gani, daga yin kaza aka samu matsala kaza, ya ma za in ƙara da hankali na da komai, ai can din ma dan ban sani ba ne. Malam, sai an gama, daga abin ya wuce, malam, sai ya fuska. Kai za ka riƙa ce mai wani kai baka ce ba za ka ƙara ba. Yana to ai dan adam dama tare yake bai cika 10 ba, kaga ba zai bari ba kenan. Eh, ba zai daina ba kenan. Wai yana nufin wai shi ma tare yake bai cika 10 ba, saboda haka wannan na tara ne wajen na 10 ne yake rashin daidai. Malam, dan adam yana so ya tsiya, akwai hujja. Walau ruddu la adu liman hu anhu, ba za su bari ba. Malam, ka duba mutum ne ba bai da lafiya, zai je wajen likita a ce kar ka ci kaza, kar ka ci kaza, kawai zai kama ci. Ya kibe, a ɗauke shi ranga-ranga a kai shi, a je a ƙara cewa to kai ba an hana kai, ce wallahi tallahi kuskure ne, in ka ƙara za ka ce ai ba ko da kai ba za ka ƙara ba. Malam, ka sake ya samu lafiya aka dawo da shi ko in kana shi ba kai ne farkon wanda za ku fara faɗa. Ba zai yadda ba sai ya ci. Sai dai ku ta kai shi sai ya ga mutuwa da gaske tukunna, ya gane yanzu daga nan fa mutuwa za a yi, to ya fi tsoron mutuwar sai haƙura da daɗin. In ya gane daga nan daga ya ɗaga kafa lahira ce, to nan ne za ka ga ribas. Wallahi abin da ba hana shi ci ba sai ya daina ci. Ya riƙa cewa to ai da yake ka san ita hanyar lafiya a bita da shekara, komai sai an ba a hankali, dama abin duniya huɗu ranar hawazi zai maka. Kaji fa, wa innahum lakadibuna, Allah ya ce ƙarya suke yi. Wa qalu in hiya, me suka ce ala ramma?
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Walau tare.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟
Me suka ce?
قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qalu, ka ji fa abin da suka ce. Su kenan kawai. Sun ƙaryata tashin.
Bal kazzabu bis sa'a. Wa nan ya zage ka. Shi dai Allah Allah yake yanzu a rabu tukunna. Ba ai komai ba. Kaji ba? Yace alaysa hadha bil haqi, wai wannan din shi ma har yanzu ba gaskiya ba ne, tashin da kuka ce ba za a yi faɗin ƙarya ne ba ta hatta.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
Me za su ɗauka?
هم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو.
Suka ƙaryata haɗuwa da Allah, Allah ya ce sun yi asara, sun lalace, sun taɓe. Hatta haddai idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, lokacin da tashin alkiyama ya zo musu kwatsam, mutum bai shirya ba. Malam, gara ma ka riƙa yin abun arziki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kar ka je kana cikin tsulan tsiya ai sama da kai, wanka ya sa fararen kaya tafi masallaci. In za a tashi kiyama a same shi a masallaci. To wai kaddara ma ranar duniya, ranar juma'a za ta tashi kiyama, in kai ka mutu ran Asabar fa, ko za ka ki mutuwa ne? In ka mutu kai kiyama ka bata tsaya ba? Eh? An ji za a kai juma'a, kai sai ka mutu Asabar ko Lahadi. Kana jira juma'a ta yi. Sai kana cikin wannan yanayin in kiyama ta zo fa. Kun shirya za ku kashe wani. Kan ku kashe kawai sai aka tashi kiyama, kun ɗauko makamin. Ko ka je kwacen waya, ko ka naɗa wiwi. Za ka fara jam farko. Eh? Kalu ya hasaratana, suka ce ya nadamar mu alama faratana fiha, a cikin abin da muka yi sakaki a cikinsa. Malam, ka san ɗan adam akwai sakaki. Ka san shi wani wai jira yake ba zai zama mutumin kirki ba sai ya tsufa. Amma yana saurayi gani yake ai da sauran shi. Eh, kuma bai sani ba ko zai tsufa din ko ba zai tsufa ba. Gani yake yi, to yanzu ai babana ma shekarar 70 kuma yana nan. To yanzu ni kuma watakila ban fi 30 ba, kaga saura 40 kenan, shi kuma ba a san ma nawa zai dora ba, kuma watakila ma ya fi tsawon kwana. Saboda haka nan gaba dai ma ɗan yi laushi kaɗan. Yana ta zula tsiya. Shi tsufan an gaya ma kowa da yake tsufa? Kai kana da yakinin zaka tsufa? To jariri a ciki ma yake mutuwa, ba a haifo shi ba? Wani ya mutu ran da aka haife shi? Jikoki nawa kaga sun mutu kakan yana nan. Wa ya gaya ma dan kakanka ko babanka ya tsaware kai zaka yi? Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Su din suna ɗaukan laifukansu akan bayayyakinsu. Kaga mutum malam niki niki da kayan zunubi an jibga mai. Ala sa'a ma yadiruna. Allah ya ce tir da wannan kayan nauyi da suke ɗauka yayi muni. Kai wani laifin fa ba iya nashi zai ɗauka ba. Har da na jama'a zai hada. Liyamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Ka batar da mutum, ka lalata shi, ka koya mai shan giya, ka kana da kamasho. Iyayensu sun sa shi karatun Qur'ani, ka hana shi, kana da kamasho. Ka koya mai sata, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Duk wani aikin banza da ka asasa ko na alkhairi kana da kamasho a ciki. Wanda ka koya wa karatun Qur'ani wallahi sai Allah ya baka lada. In ka koya wa wani sallah wallahi sai Allah ya baka lada. In kai wa wani nasiha ya bi iyayensa sai ka samu lada. In ka koya wa wani shan wiwi wallahi sai an baka zunubi. In ka koya wa wani sata wallahi sai Allah ya baka zunubi. In ka lalata wani ka koya mai fasikanci Allah ba zai baka ba, sai an baka zunubi. In ka hure wa wani kunne ya bijire wa iyayensa Allah ba zai baka ba sai ya baka zunubi. Ala sa'a ma yadiru. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Yace rayuwar duniyar nan fa ba komai bace face wasa ne da shagala. Malaka duba yadda ake wasa a duniya, duba yadda ake shagala. Ha? Dan adam da san wasa. Wani wallahi daga nan zai tashi mala har Nijar ya tafi kallon wasa.
Daga nan har Abuja ya tafi kallon dambe, ya tafi kallon kokawa, za a yi bal, wani daga nan har Brazil. Bana ina za a yi World Cup a ƙasa kaza, ai an kawo kaza free, kaza free. Mata na zaman banza suna ta tafiya garin, suna tarewa, an je an tara giya, an tara wiwi. Ya ɗauki sadar jirgi, ya biya dala miliyan kaza, ya ɗebi abokansa an tafi. Ca yake ai bana akwai bala'i, za a yi bala'in bala'i ko? Da wa za ka yi bala'i? In Allah ya naɗe ka sai mu ga yadda za a yi bala'in da kai. Wasa kala kala. Ka duba 'yan bori malam, ƙarya iri iri. Ka duba 'yan kulab, irin suturar da ake sawa mata da tsaraici, maza a je a raba dare ana kaɗe-kaɗe ana shaye-shaye. Wai da azumin nan wasu wai har sai hizba sun bi su a wajen baɗala sun kama su tukunna, wai ba za su bari ba a wannan watan na Ramadan. Wani ba zai azumin ba, da daddare kuma ya je ya kama baɗala, ya shiga kulub a sa kiɗa, wata waƙar ma shaidan akewa, amma ya yarda ya ji. Yana rawa maza da mata, ya zuga yarinya ta baro gidan iyayenta, ya zo ya ɓoye ta, yana ɗaukar ta da daddare a mota ana yawo. Wata matar aure ce da 'ya'ya za ta fita ta bi saurayi. Wani ɗan adam zai ya sace ya kwakule mai ido, wani ya yanka jariri. Malam ɗan adam, wa kana linsanu kafura, inna linsana lakafurun mubin. Ɗan adam da kake gani malam sai Allah. Shi yasa Allah ya ce ai hasibul insanu ay yutraka su ne, alam yakun nutfatan min maniyyin tumne summa kana alaqatan fa khalaqa fasawwi faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Allah ba zai ba dan adam haka ba. Wannan duk da baibayin da kake gani ana wa mutum, amma duk da haka bai bar tsiya ba. Ina ga a ce kuma an ƙyale shi ya je ya harka gabansa. A haka fa ya san mala'ika na tare da shi da abin da yana rubutawa, amma a haka bai ƙyale tsiya ba. To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa, wa mal hayatu dunya illa laibun wala haw. Wasa ne da shagala da sharholiya kawai. Wala darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Amma fa gidan lahira ya fi zama alkhairi, amma ga wanda suke tsoron Allah. In dai kana tsoron Allah, kana biyayya ga manzon Allah, to ka kwantar da hankalinka, duk daɗin da zaka gani a duniyar nan lahira ta fita. Malam, ko iya ba za a mutu ba a lahira, ai ya fi komai daɗi. A ce ba za a mutu ba, ba za a yi rashin lafiya ba, ba kuɗin cefa ne, batun shinkafa ka ta ƙare, ba wannan maganar. Eh, a ce ala gawa ta malam, ce shinkafa bai ce da Allah bar wannan maganar, bari sai gobe, yau za a yi wannan maganar da ba ka bata gobe. A ce to me za a je, ce ko ka sani, ya san kawai daga an ce shinkafa ne ya san cewa za a yi ta kare, shi yasa ya dakatar da maganar. Ce eh, kuɗin ce fa ne. Wani malam in ya buga sammako ya fita tun asuba, wallahi malam ba zai dawo ba sai 12 dare, saboda karba ya san lokacin in baka ci ba ma dai ya wuce. To sai aka ce a lahira ba wannan, ba fada, ba rashin lafiya, ba biyan kuɗin haya, ba faɗan daba, ba rikici, wani ba zai cinye maka haƙƙinka ba, ba za a mutu ba, ba za ka tsufa ba, ba kuɗin aure, ba lefe. Ha? Duka wannan kawai kawai shikenan, kai kyauta za ka yi ta cin komai. Duk wani abu da ka gani a duniya ya fi ƙarfinka, in aka je lahira kyauta za a baka. Kana son fili a nan ka rasa yadda za ka yi, can gashi nan an ɗeban maka wajen na tana arzo haka arzi sama'i wa ardi. Ruwa nan an haka bohol ɗin a gidanka ma yaƙi. Can fiha ana harumin ma'in gairi asinin. Fura da nono ka gani malam, wani sabon kamfani kana so ka sha shekara da shekaru ka kasa sha, kana ta lissafi. Ce yanzu wannan 1000, 2500, to in na kwashe in saurara ce kai abu wannan zancen. Naman yan shila, a mota sai kalan wanda kake so a aljanna, in jirgi kake so gashi nan. Duk gaba ɗaya wannan kyauta ne fa da Allah zai haɗu da nan. Ka samu ma wani ya ƙwace, billahi lazi, wani ya duro maka da dare ce kuɗi ko rai, ko kuɗin ba nashi ba, Ba dan fashi can, ba barawo, ba dan renin wayo. Ka san shi wani kawai dan renin wayo ne, ba dan fashi ba ne, ba barawo ba ne. Kawai shi ya rena ka ne. Duk abin da za a yi sai ya kula da kai. To walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna. Lahira ta fi zama alkhairi ga waɗanda suke tsoron Allah. Afala taqiluna? Allah ya ce wai shin ba ku da hankali, ba ku hankalta ne? Kai ka tuno yadda ake lissafa aljanna, ya za ta yi ma tare da duniya to? Amma ba a nan gizo ke sakar ba. Allah ya ce qad na'lamu innahu.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون. فإنهم لا يكذبونك.
Walakin zalimin.
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Walaqad kuzzibat.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا.
Akwai mai canja maganar Allah?
وننجي من نشاء. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Ka tafi wani gurin wa udhuha ta tayyib nasara la mubaddila li kalimatillah.
وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله.
Walaqad ja'aka.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Karmi tilawa gidan giwa, gidan giwar gano shi in ka bata ba a dawo da kai inda Qur'ani kake. Yace ai tabbacin ya san ko ina kidan ku ƙyale shi tafi zai dawo. Eh, wanda bai san ko ina ba sai shiga wata surar ne. Kai sai baka zubi ga ka da ido. Malam ka tiyawa Qur'ani har a dawo da kace ku ƙyale shi zai dawo. Ai tabbacin ya san ko ina dan gari ne a Qur'ani, wata kila so yake shiga ko ina. Eh. Malam maza ka Allah ya kara musu lafiya. An yi wa Qur'ani ji ta yadi malam. Kai ka zo za ka yi rubu malam ya riƙe kai ce a sai ka yi izu 10. Billahi lazi. Ya hana ka tashi ga ce ci gaba. Wani ya miƙo hannu ya ce karɓa za ka yi sifika ta ka ce. Kyale shi aka ce ci gaba. To kaji Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaquluna. Haqiqa tabbas Allah ya ce muna sana na sani. Innahu la yuhzinuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana damun ka, yana bakanta maka rai. Duk maganar banza ko ta raina addini ko ta raina alqur'ani in an faɗa annabi baya jin daɗi. Allah ya ce muna sana mun san abin da suke faɗa baya maka daɗi. Qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaquluna, abin da suke faɗa ɗin nan muna sana yana bata maka rai. Amma fa innahum la yukdhibunaka, kan rabu da su, ba kai suke karyatawa ba. In manzon Allah ya magana ka karyata ba da shi kake ba. In kana ga kaman kai ka taba darajar manzon Allah ne, janibin annabi kake rainawa, to ina maka bakin albishir da Allah kake kuma zaka gane kuranka. Walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna, sai dai azzalumai suna jayayya da ayoyin Allah ne. Malam har a wannan zamanin ka duba ka ga wai musulmi mai sallah zai buɗi baki ya gaya wa manzon Allah bakar magana, ya gaya wa mahaifansa bakar magana. Wace irin lalata ce ta kai wannan? Wanda ba a taba shi Allah ya bari. Abu zai yi fa Allah ya ce ni ne na yi. Wa ma ramaita idh ramait walakin Allah rami. Wal yubli al mu'minina minhu bala'an hasana. Wanda Allah ke hada sunansa da nashi a cikin dabiri ɗaya. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minina. Amma dan adam bai kiya gaya mai kowace irin magana. Yau a dirawa rigar annabi, washe gari a dirawa takalminsa. To kai me yara kai, me yasa baka taba takalmin kowa ba dole sai na annabi kai? Me yasa duk rigunan garin nan kai ba rigar da ta dame ka sai rigar manzon Allah? Ita zaka taba. Me yasa duk iyayen jama'an da ke duniya kai ba iyayen wanda kake so ka gansu a matsala sai iyayen Muhammadu Rasulullah? Me ya hada ka da su, me suka ba? Mutum yana jan kansa zuwa mummunan hatsari bai sani ba. Ka ji fa, annabi aka ce ƙarya ne aka ƙaryata shi, Allah ya ce ba da kai suke ba. Allah ya karɓi faɗan ya ce da ni suke. Walakin zalimina bi ayati llahi jahadu. Allah ya ce walaqad kazzabat rusulun min qablika, walaqad kuzzibat rusulun min qablika. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa An ƙaryata wasu manzannin kafin kai, an ƙaryata su. Ai ka san ba zai zama wa laqad kazzabat rusulun min qablika ba. An gane? In aka yi haka ya zama su manzannin su suka ƙaryata su, ko ba za su yi haka ba. Ma ya koma mabani lil ma'lum. Kuzzibat rusulun shine mabani lil majhul, kuzzibat rusulun shi kuma shine naibul fa'il a ilimin nahwu. Shi yasa ba zai zama kazzaba rusulun min qablika ba. Sai na ji shi wani iri. Wala kad kuzzibat rusulun min qablika. Shi yasa wannan wasalin da kake batawa kake ganin kaman ba komai ba, sabo kake yi. Larabci duk abin da ya canja ma'ana canjawa take. Wala kad haqiqa kuzzibat rusulun, an ƙaryata wasu manzanni min qablika kafin kai. Amma me ya faru? Fasabaru, sai suka yi haƙuri. Wa uzu, aka cutar da su. Hatta atahum nasaruna, har taimakon bai zo musu. Shi yasa annabi zaka ji Allah yana ce mai fasbir sabran jamila wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Ko ina Allah yana ta bashi haƙuri, saboda ka zo da gaskiya a ƙaryata ka, a gaya ma bakan magana ba daɗi. Ko kai in ka faɗi gaskiya yanzu aka ce ƙarya ne, sai ka ji ba ma ka san ƙara magana, kawai gara ka bar maganar haka. Balantana wanda Allah ya aiko. Fasabaru ala ma kuzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryatawa da aka yi musu, wa uzu, aka cutar da su. Wanda ya cutar da annabi ko Allah ya tsine mai albarka. Innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Yace wal ladhina yuzuna al mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wanda ya cutar da manzon Allah, Allah ya ce ya tsine mai albarka. Ba maganar waya tsaya yi mai uzuri ko wani abu, a'a, kawai ya fita daga rahamar Allah. Shi yasa ka yi taka tsantsan da janibin Muhammadin Rasulullahi, janibin manzon Allah ko kusa kar ka yadda wani ya jaka ko da gangan. Kowane irin malami ne kaga yana jira wa mutuncin annabi, shedani ne, ka tafi ka rabu da shi, ba ruwanka da shi wallahi. Wanda yake daraja annabi shi zaka saurara. Wanda baya daraja annabi ba kai ba shi, ko a gaban Allah ka ce ba ruwanka da shi. Wannan shine ka'ida kawai in kana so ka zauna lafiya. Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillah, ba mai canja maganar Allah. A malam, me yasa ba canja Qur'ani ba? Sama da shekara 1000 wani kala hari ne ba kawo Qur'ani ba? Ka gaya min littafin da ba a canja ba. Duk wani littafin da ka ɗauko, tsohon bugu da sabon bugu, sai kaga ba iri ɗaya ba ne. Ai muna da littattafan a ɗaki. Ko tafsirai da kake gani na malamai, wani bayanin sai kaga an cire shi a wani gurin, amma Qur'ani ya ki tabuwa saboda Allah shi alƙawarin kare abinsa. Ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Duk adawa ka da Qur'ani wallahi sai ka bashi. Eh, duk adawa ka da Qur'ani sai ka bashi. Baya tabuwa, harafi ɗaya baya ciruwa kuma harafi ɗaya baya karuwa. Ba ayar da zaka soka wa alif babu shi a cikin ta. Ba ayar da zaka soka wa lanjaye babu shi a cikin ta. Kuma ba littafin da yake da tarin mahaddata a duniya irin Qur'ani. Malam, kai duniyar ma kai ta dama. Wani wallahi ya haƙura da komai. Abinci ma yana ci dan dole ne, Qur'anin kawai ya tinkara. Safara na dare shine takara, shine tilawa, shine darasu. Bai yarda a taba ko harafi ɗaya a Qur'ani ba, kuma ba biyan shi ake ba. Kuma duk kasuwannin duniyar nan ya sani, amma ba zai je nemi ko kwandala ba, ya tare nan kawai. Shi Allah yake wa aiki da manzon Allah. Ka gaya min littafin da ake haddacewa. Duk littafin da aka ce ba wani ya haddace, a zo a aje mana shi a nan mai ya tinke, inda ba Qur'ani ba ne, ƙarya yake wallahi bai haddace ba. Wani ya ta propaganda, ga wani ya haddace ya haddace constitution ɗin Najeriya, ga wani ya haddace dictionary, ga wani ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim. Kai, Qur'ani ne Allah ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri. Zo ka zauna, duk littafin da kace ka haddace, zo mi maka tambayar tilawa a littafin. Mu gani da gaske ne? Malam, mutum yana gani ma yana wa'in wa'in. Professor ne fa, an ce yayi digiri a ɓangaren, zai buɗe sai ya ɗauko tabarau, ya kura ido, yana mai aka rubuta a naku, ni ma ana haka za aka rubuta. In kuda ya hausa ya kore, in aka ɗauke wuta Allah sai dai shiru. Ana Ɗauke wuta, wallahi an tashi da karatun inda ba haske. Malam, Qur'ani ne za a shiga duhu a kamo shi daga bakar har nasu, ba a tsallake ko aya ɗaya ba. In an ɗauke duk wutar duniya, ba za a daina karanta Qur'ani ba. Yau inda wani shaidani zai kona Qur'anin duniya, wallahi sai an rubuta wanda suka fi su yawa, saboda tarin mahaddatan Qur'ani. Malam, Allah ya tsare abin shi. Shi yasa zaka ga ko a iskanci, wanda ya san abin da yake a iskanci baya tunkaro Qur'ani, tafiya yake je iskancin a wani gurin. Amma a ɓangaren Qur'ani dai wallahi ba ruwansa. Malam, cin mutuncin mutum zaka yi saboda Qur'ani, Allah ya nade ka. Nawa suka dira wa malamai, malaman ba su ce komai ba, Allah ya kishin su ya nade su. Yana kwance a daki zaka jira da Allah ya ji a ba malam haƙuri, kuma shi malam ba abin da ya Allah ne kawai ya ce to tunda ka taba na wani ba bari in taba ka. Shi malam watakila addu'a ma yake ka samu sauƙi, amma Allah ya nade ka ya nuna maka in aka taba ni to sai na yi. Da inda ya da ce wallahi tunda muka yi kaza da wannan malamin har ni fa wallahi dan Allah ya ji a ba malamin nan haƙuri, ya sha faruwa. Ko wallahi malamin ba abin da Allah ne kawai yake aikinsa. Wala mubaddila li kalimatillahi. Wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Haƙiƙa labarin mutanen farko ya zo maka, labarin manzanni. Haƙiƙa ya zo maka min naba'il mursalina, daga labarin manzanni. Wani abu na abin da ya faru da manzannin Allah na baya ai ya zo maka, an baka labari. Eh, ba gaya maka an jefa Annabi Ibrahim a wuta ba? Malam, ka duba daraja da girma irin na Annabi Ibrahim. Baban annabi, wato baban Annabi Ismail, Ishaq, su Annabi Yaquba daga tsatsan sarifa, su Annabi Yusuf, ka zuba daraja irin ta Annabi Yusuf. Amma malam, zuwa akai Annabi Ibrahim har da babansa aka hada wuta aka jefa shi a ciki, saboda ya zo da saƙon Allah. Amma saboda Allah ya fi kowa ƙarfi, har wutar ya ce ƙulla ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim, ya ce yi sanyi sanyin da aminci, wutar bata kona shi ba. Mala, daraja irin ta Annabi Muhammad sai da maka ta gagare shi, sai da ya barta saboda Qur'ani. Ka duba girma da daraja irin na Annabi, dan dangi gaba da baya a cikin garin Makka, amma zuwansa da Qur'ani sai da Makka ta gagare shi, sai da ya hijira ya koma Madina, saboda ba a yadda ya karanta Qur'ani ba. Malam, Annabi Shu'aibu fa rajamu aka ce za a yi mai fa. Ca suka yi fa walau la rahaduka la rajamnaka. Su ba Allah suke tsoro ba, ba dan wannan samarin jama'ar da ka tara ba suka ce wallahi sai mu maka rajamu. Saboda ya zo da saƙon Allah. A? Malam, Annabi Musa bin sa aka yi ya gudu, sai da ya kusa shekara 10 yana kiwo, ya kasa dawowa. Ya zo da saƙon Allah, ba yadda ba, za a far mai. Eh? Ka duba Annabi Nuhu, abin da ya faru da shi. Duba annabawan Allah daban-daban idan ana baka labarinsu. Ka duba Annabi Isa. Shi yasa Allah ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalina. Ai da ma tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqina. Karshe na masu tsoron Allah ne. Allah yana baka wannan labarin dan ka ƙara samun sabati ne. Ka dage ka gane aikin ba na rago ba ne. Rago ba zai iya aikin Allah ba. Eh, inda za a ce keke ka zabura, ka firgita kana wallahi tallahi an ce za a yi kaza, yanzu ina za mu sa kanmu. Kai malam, kana da Allah? In duk duniya suka yi kanka, wallahi Allah ya ga dama sai ya tsiratar da kai. Malam, ƙarshe ka duba fa Annabi Ibrahim da babansa ba aka yadda a jefa shi a wuta, kuma aka haɗa wutar aka jefa shi. Ka san ko wanda kake kyautata mai zato na ƙarshe a duniya ba zai cutar da kai ba shine uba. Daga ran da aka ce babanka ya sa ka a wuta, ina ganin kai da ka ƙara yadda da wani ɗan adam a duniya aiki ne. Duk wanda aka ce ɗansa ya kashe shi, da zai taso ya dawo duniya, ina tabbatar ma ba zai ƙara yadda da kowa ba. Saboda abin ya kai abin mamaki, a ce uba ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe uba. Ka rabu da lamarin mata da miji, wani za a iya soyayyar munafunci wani lokacin.
To kaji, Allah ya ce wa in kana kabura alayka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية.
Walau sha Allah.
ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in kana kabura alayka i'raduhum, in ya kasance yayi girma a gare ka i'raduhum, bujirewarsu ga maganar Allah da abin da suke faɗa da abin da suke na cutar da musulunci. Fa in istadata, Allah ya ce in ka samu iko an tabtagiya nafaqan fil ardi, ka samu wani bullo a ƙasa, wata bula da zaka shige, aw sulaman fi samai, ko wani tsani da zaka taka ka je ka shiga sama saboda bakin ciki kamar wannan duniyar. Fatati yahum bi aya, ka zo musu da ayar da suke tambaya kai sai ka kawo. Allah ya ce to kai. Shi yasa kar ka damu da cewar wai kai kana addinin ka kawai wani shaidani ya matsa maka, wai kai duk tambayar da ya maka sai ka bashi amsa. In ka lura da gaske mai neman fahimta ne, in ya tambaya ka bashi amsa daidai ilimin ka. In ka fahimci shaidani ne, in ka ga dama ka bashi amsar, fita harkarsa kawai ka je kai addinin ka. In ya ga dama ya daina sallah. Eh, in ya ga dama kai ya kare yin sallah. Kamarin ku ɗaya. Allah ya ce walau sha Allahu, inda Allah ya so la jama'ahum alal huda, sai ya tara su akan shari'a baki ɗaya, kowa da kowa. Allah ya tattaro kowa akan shari'a, ya zama duniya ba wani arne ba kafiri ko ɗaya. Da inda haka da kawai abin arziki za a yi, a gaisa, ai karatun Qur'ani, ai sallah, babu tunanin komai. Amma Allah ya yi haka ne dan ya gane su waye nashi. Fala takunanna minal jahilina. Allah ya ce kar ku yadda ku kasance daga cikin jahilai, kar ku yadda ku zama daga cikin jahilai. Duk yadda za ka yi malam kai fara da jahilci iya karfinka. Eh, kar ka miƙe kafa kana ai karatu sai yara, ka san wani haka yake faɗa, wai shi ba zai karatu ba. To aljanna fa ita ma sai yara, ko kuma kai da girman ka zaka shiga? Amma neman kuɗi ba zai ce sai yara ba, duk wata kokawa da shi za a yi. Amma karatu ya ce wallahi ai karatu sai yara ai, wai shi ba zai karatu ba. Kana zaune kana musulmi, wata guda ba karanta Qur'ani ba. To me kake wa Allah? Ga mu me kake wa Allah? Ha? Shi yasa bayan Allah a ƙara kankame Qur'ani. Makaranta Qur'ani, kar ai wasa da Alqur'ani. Ka karanta Qur'ani da safe, ka karanta da rana, ka karanta da yamma, ka karanta da daddare. Kai ne cikakken mai wa Allah aiki. In ka dogara da salloli da kake a wuni guda biyar, ba su minti goma goma, sallah biyar duka minti 50 a cikin 24 hours, awa 23 da minti 10 gaba ɗaya naka ne. Minti 50 ne kawai na Allah a cikin awa 24. Eh, kai ne bacci, kai ne cin abinci, kai ne surutu, kai ne yawo kamar ka ci kafa kare, ba karatun Qur'ani. Kai kana tunda kai sallah ai shikenan ka biya Allah ko? Kai awa ɗaya kenan kake wa Allah aiki gaba ɗaya. To ko gwamnati ce ta ɗauke ka aiki, ka gaya mun kana aikin awa ɗaya za ta biya ka? A ce kai kullum aikin awa ɗaya kake yi, za ta biya ka? Aikin ba wanda zai ɗauke ka aiki ai. Ko kai ka buɗe shago ka ɗauko yaron shago ya ce to zan riƙa yin minti 50 kullum a shagon, daga nan kuma ina da uzuri. Za ka ɗauke shi? Ba za ka ɗauke shi ba. Saboda haka malam, Allah ya fi ƙarfin minti 50 kawai ka dinga yi karatun Qur'ani, ka dinga yi wa Allah aiki. Ba dan minti 50 Allah ya yi ka ba, ya yi ka dan ka bi shi ne, ya yi ka dan ka bai aiki ne. Saboda haka za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Mun ga lokaci ya tafi. Muna ta ƙoƙarin dai ya zama cewa muna dan sako da abin, muna farawa da wuri dan a riƙa tashi da wuri. 9 muke so mu riƙa farawa, amma ka san yanayin azumi da sallah da sauransu, sallar tarawih, lokacin kuma ƙara gudu yake. Muna ta ƙoƙarin dai mu dan riƙa sakowa. Eh, Allah dai ya hada mu aladan baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya sa mu a cikin.